Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 67. Isru Nashwan bai taɓa ce ma kowa daga cikin su happy birthday ko ya zo wani hidima ba, amma her last birthday ai kowa ya san shi ya tura mata kyautar da ya fi na kowa armashi da tsada. Nel ya ci gaba da zancensa yana kallon Nala cikin sigar sanya bata haushi, sai wani tsuka yake yi cikin mita yana cewa, "Wawan yaro kawai, dama can ni na sani babu wani abin da zai iya tafuka miki a rayuwarki. Haɗuwarsa na banza, soyayyar shi a kanki ta baki ne kawai. Wai shi kon ko? I'm not sure ma ko zai iya handling mace akan gado. He looks so important to me." Cikin rolling eyes Nala ta juyo ta kalle su ta ce, "Nel, wai yaushe zaka nutsu ne ka daina waɗannan ƙananun maganganun ne? Ni ban ga amfanin su ba fa. Ba a gabana ni da na san ka in and out ba. Ni ce fa a nan, ko ka manta ne? Yo me zaka wani cika ni da burga bayan kai da kanka ka san waye Nashwan wa mako? Kuma ko ma yaya ne dai, ni dai ina son sa. So cute the crap." Nel ya miƙe tsaye cikin masifa, "Wai ai sai ki ta son shin? Ai kin ji abin da baba ya faɗa mana ko? To wallahi tunda har ya ban go ahead a kansu, ba zan kuma raga musu ba." Ta ɓata ranta bata ce masa uffan ba, dan ta ga yadda ya yi maganar da zafi kamar shi ba da nasa ba da wasa yake yi ba. Doorbell ne ya yi ƙara, ya je a hankali su zuwa ga babban ƙofar da ke gabansu. Few minutes ne sai ga wata maid ɗauke da boxes boxes na gift har guda biyu. Nel ya ci gaba da kallon abin saboda sun sa mugun sun yi masa kyau, saboda favorite colors ɗinsa ne red, just like yadda kalar ɗayan box ɗin yake pure red, ɗayan ne white da jajja kaɗan haka. "What is this?" ya furta cikin dakewa yana tambayar maid da ke faman gaishe sa. Ta ce, "Sako ne na Mrs. Nala Khalifa." Nel ya juya ya kalli fuskar Nala ɗin da ke cikin tunani. Can Nala ta miƙe tsaye cikin yanayin mamaki tana ta kallon box ɗin. "Wa ya kawo?" Maid ta ce, "Delivery man." Ba yabo babu fallasa ya ce, "Ok, a je su a nan, kije a kije." A take maid ɗin ta aikata hakan, sannan ta yi waje. Hannu ta kai za ta buɗe, nan ɗin ya ce, "Stop, ki yi tunanin wa ya tura miki tukunna kafin ki ce za ki buɗe." Ta ce, "Akan me? Ai ka san mutum ɗaya ne nake kulawa a maza, bayan shi wa zai turo min ɗin kuwa in ba ƙawaye na ba? In dai ni dai bari na duba na gani." Nel ya taɓa bakinsa yana mai daɗa kallon box ɗin. "Ni na san wannan saƙon daga wajen namiji ne. Da kike wani burgan cewa ai mutum ɗaya kike kulawa, to ba gashi yau a gabana Allah ya tona miki asiri ba? Family finally, ashe kikan yi tunanin rayuwarki. Actually ɗaukawa ne ba za ki nema ma kanki wanda ya dace da ke ba. Come on, ki buɗe ki gaya min waye ne guy ɗin. No need to hide it anymore. In dan zagi ne, yanzu Nashwan wa mako zai fara karɓan su dami dami a hannuna. So incompetent, wallahi na fi ƙarfin mace ta yi playing ɗina. Ni da kike gani na zan iya neman mace ko da karuwa ce, and then she will never be able to double that. Tsaban takaici ne Nala ji take yi kamar ta tashi ta amsa shi ta yi masa kaca-kaca. Tana shirin buɗe abin ne, amma sai ta fara jin guya ta, what if in wani ne da gaske ya turo? In kau haka ne, ta san Nel ba ƙaramin samun gangararta zai yi ba. Babban tsoronta ma kada je ya gaya ma Nel ta yi wani saurayin. But she does not know anyone. To avoid drama kawai sai ta fasa buɗe boxes ɗin, ta shiga ƙoƙarin tura su gefe. Kafin ta ankara, Nel ya ɗauke red ɗin ya fara yayyaga wrapper ɗin. Lalle yana so ya ga waye ne. Nel bana so, ya mata shiru sanda ya gama buɗewa. Ƙirjinta Nala na ta bugawa.
Wata anniyar London halter swim suit ta ya ciro ya warware. It is pure red color. A cikin pack ɗinsa da aka masa kwalliya da red rose da ya yi bala'in kyau. Yana ta zuba ƙamshin turaren da aka fesa mishi. Bayan nan bai ga komai a cikin pack ɗin ba sai kayan tarkacen chocolate da su tea warmers. Kansu daɗa ƙullewa yi. Sannan Nala ta yanke hukuncin buɗe ɗayan box ɗin. Tana yi a ranta ta gama iya tunanin wa zai mata hakan, bata samu amsa ba. Tana gama buɗe kwalin ta ga baby doll mai kama da ita mai bala'in kyau. Sai sanda murmushi ya kubce mata a fuskar ta ma bata sani ba. A hankali ta sa hannunta ta ƙwace abin da ta gani a hannun baby doll ɗin. Dan madaidaicin katin gayyata ne, an yi wrapping ɗinsa da red velvet gift wrapper. Daga ganinta kasan ta ja bala'in kyau. A zaƙe ta buɗe ta, ta soma karanta a ƙasa ƙasa, can ta fara karanta da ƙarfi, jikinta na bugawa fast fast kamar zai buga tsalle ya fito waje gaba ɗaya. Ta kasa aje numfashinta waje guda. Nel ya gama ƙure ta da idanun shiga nan kamar tana shirin zarewa ne. Finally ta dawo cikin hayyacinta. Wani zautaccen ihu ta fasa, ta miƙe tsaye tana daka uban tsalle da dukkan imaninta. "Nel, Nel, Nel, ka gani? Wuhuhu Nel, yay, is an invite from Nashwan Wamako." Nala ta fashe da wata irin muguwar dariyar murna, ta wurga ma Nel kwalin, ta riƙe fefa ɗin a hannunta. Nan ta shiga karantawa da ƙarfi. Wasu zafafan kalaman soyayya ne masu dagargaza brain da Abe ya gama tsara mata su ta shiga karantawa. A take gaɓoɓin jikinta suna mutuwa, jikinta ba zallan rawa kawai take yi ba. She was seriously shooting out of excitement, kamar an jona ta da electricity haka take vibe. Wani mutuwa mutuwa ta ji tana yi kamar ana zare mata ranta don tsaban murna ana dawo mata da shi. Zururu zuru zuru, zaki da daɗin manya manya manyan kalaman yasa ta fara zub da hawayenta sosai da sosai. Cikin wata irin karamar outburst ta fara tsalle tana cewa, "He is throwing a birthday party for me tomorrow. Wayo Allah na, I'm gonna die. This is a dream come true, my Nashwan." Ta fara wani numfashi sama-sama da sunansa a bakinta da zuciyarta, tana riƙe da kirjinta kamar wacce za ta some don tsabagen murna. Already fuskar Nel ya yi jajir, ya cika tam da bala'in mamaki jin hakan. Kai ya gama kamar ba zai iya amincewa ba. Can ya karɓa katin ya gane ma idanunsa. Tun ma bai gama ganin venue ɗin ba ya ji ƙarar shigowar text a asalin babban wayarsa, wanda ma ba kowa bane ba yake da ikon ya neme sa da shi. Da wuri ya ƙyale abin da yake yi din, ya sa hannu a aljihun wandonsa ya zaro waya ya buɗe ya karanta. Kansa ne ya daɗa sarawa da azaban bakin cikin ganin wai shi ma saƙon gayyata aka aiko masa da wani irin kalamai na zunzurutun renin wayo. Babu tantama wannan kam ba zai wuce Abi ne ya tsara su ba. It is really formal, babu hayaniyar zagi ko cin mutunci, amma shi a yanda ya duba ya kuma fassara sai ya ga kamar sako ne da ke daring ɗin shi cewar ya zo hidimar in ya san shi isasshen. Wani tafasasshen tsaki ne ya ja. Nala ta rusuna kan gwiwata a ƙasa tana ta hawayen murnata abinta. Both in hell and heaven bata taɓa saka ran rana mai kama da yau zai zo mata haka ba. Ko babu komai yau ta gane cewa ita wata ce a rayuwar mutumin da ta fi ƙauna a duk duniyan nan. Tsaban bakin ciki Nel yana kallonta amma ya kasa ce mata komai. Daɗin ƙarawa, inviting ɗin da aka yi masa ya bala'in dasa masa rashin samun natsuwa a ransa. Sai kawai ya fice ya barta a wajen. Yana fitowa waje bai ma jira bodyguard ɗinsa ba ko direbansa ba, motarsa kawai ya fisga ya wuce wajen abokansa don ya gaya musu, sannan ya daɗa tabbatar da hukuncin da yake shirin yankewa. Ya so a ce ya yi ditching ɗinsu, ya yaƙi zuwa kamar yadda Nashwan ɗin ya saba yi a mutane, but ya san in bai je ba zai iya zame masa babban abin kunya. Halama a ce tsoronsu ne ya sa shi ya kasa fitowa, musamman da ya ga venue ɗin a cikin Scandinavian mansion ne da ke gidansu na Sosong. 20 minute drive ya isa dubansa a cikin wata dabar su a cikin wata haɗaɗɗiyar ba falo. Ƙawayen shi da abokansa da ya ƙirƙira tun yana hanya har sun iso su, bai yi wata wata ba ya gaya musu abin da ake ciki.
Babban aminin sa mai suna Shakiri ya ce masa ai shi ma ya ji labarin partyn, although Nel ya so ya ji mai da mai ake shiryawa a can, amma bai samu cikakken labari ba. Shakiru ya ce musu ba normal party ba ne, full side club ne. Shi ya sanya ma ya ga an aiko ma Nala har da swimming suit a cikin invite din. Ya ce ma Nel so no need ma su yi odan wani kayan sawa. Nel ya ci gaba da jaddada musu, ya ce dukkansu kowa ya ƙure a dakarsa, za su yi zuwan raba reni. Ranar gabaki ɗayansu da abokansu sun taru, wato huɗu mata maza biyar, suka bazama Sand Castle Beauty Parlour. Aka shiga kankare musu jiki, inda kowa cikinsu ake masa sabuwar gyaran fuska, gyaran gashi da kuma mahaukatan 'yan iskan aski na zamani, kuma a cikinsu babu wanda bai yi kama da aljani ba. Daɗin ƙara, kusan dukkansu 'ya'yan Turawa ne. They are so white and got sexy body saboda harkan modeling ɗin nan da suke yi. To ranar gabaki ɗaya akan hidimar shirin partyn Nel ya cinye lokutansa da shi da crew ɗinsu, don sosai suka ɗauki abin da zafi. Fannin su Nashwan kuwa sai can dare suka haɗu dukkansu a tare a Song Mansion. A falon Abi yau aka zauna, ana gefe yana ɗaga kwalba, babu abin da yake tashi a tsakaninsu face surutu, tsokana da kuma dariyar banza. Shi dai he make sure ya ja musu kunnen kar a yi wata rigima da zai jawo musu hayaniya. He insist on baya son abin da zai zo ya zubda masa kimarsa. Nur yana ta lura da shi. Deep down ya san Nashwan baya son ayo abin, kuma ba don komai ba ne ba, is because he knows he is not in love yet. Can ƙasar zuciyarsa yana gudun kada ya yi ta azabtar da feeling ɗin Nala. Dan shi kansa ya san son zuci, son gaskiya da gaskiya Nala take masa, ba wai ba. Abe ya gama gaya musu yadda abin zai kasance, so all the dress code were mentioned. Sun yi akan cewa tunda full side club ne, ba za su saka wani kayan arziki ba, ko gyaran kai ma sun yi akan sai goben in sun zo Nur zai musu, don yana da babban barber shop ɗinsu dama a England, kuma ya iya aski sosai. Zaira was very lonely today. Tun safe da suka fita ko kare bai sake leƙo ta ba. Haka ta ci zaman kaɗaicinta, going from one place to another. Duk wani sashe na gidan ta zagaya cikin tunanin rayuwarta. Abu ɗaya ne ta kasa fahimtar yadda Nashwan Mako ya yi babakere a cikin tunaninta. Ya hana ta sakat, but she could not find why. Can da yamma ta fito ta fara shirin ɗora musu dinner. Tafiya take a hankali tana ɗingishi saboda wancan tuntuɓen da ta yi. Agogo ta kalla kafin ta sauke idanunta ƙasa. Ta bubbuɗe cupboard ɗin ta fara fito da ababen buƙata don sauran lokacin da ya rage ta fara harhaɗa smoothie sanda ta yi kala uku masu sanyin ƙamshi, masu sanyin ƙamshi, sannan ta jejjera su a freezer. Ana neman ƙarfe 6 saura ta ji alamar dawowarsu, don haka ta fara shirin sakowa ƙasa don ta tambaye su abin da za su ci da daddare. Tana sakowa kamar daga gefe ta ji an ce, "Hi Zaira." Tana ɗaga idanunta ta ci karo da Nur Khalil a gabanta yana ɗaga mata hannu. "You are welcome." Sai ta yi shiru. Kanta a ƙasa kamar wata yarinya ta ce a hankali. Mutumin ya yi murmushi yana ta kallon sassanyen yanayinta. He so much like her. He feel like he can't see through her chest. A ɗan kan ƙanƙanin lokaci har ya gama fahimtar halayenta. Na ce ba, me zan dafa muku na dinner? Ya ce, "Anything fast. Wallahi yunwa nake ji, yunwa muke ji. Ke san Nashwan baya cin komai a waje. And I just got karin ganin yana magana yana matsowa ya sa ta yi saurin gyaɗa masa kai. Kawai ta juya kamar za ta tafi. Ɗingishin da take yi ne sosai ya nuna. Zaira ta juya a hankali ta ce, "Yes." Ya ce, "Ya na ga kina ɗingishi, kin buga kafar ki ne?" Kafin ta buɗe bakinta ta amsa shi, har ya iso dab da ita yana shirin sun tsugunnawa. "Please let me see it." Yana ɗora hannun shi ta ƙwace kafarta ta ce, "No, it is fine, thank you." Tun kan ya ɗago kansa ne ya ga har ta yi nisa. Cikin sauri ta yi hanyar kicin. So she made yellowish jollof rice da wata simple pepperoni pizza da ta haɗa musu shi da wani sassanyar apple drink along with one of the smoothie.
Ko da ta je kai abincin, still bata gane Nashwan ba. Quite worry ta fito. Haka kawai ta ji zuciyarta bai mata daɗi ba. Ji ta yi kamar tana jin azaban kewar ganin fuskarsa. Nur ma bai gane mata ba kwata-kwata. Zamanta ta yi a kicin ɗin, sai can an jima ta sauko. Ko da ta ji alamar ƙarar TV ya sa ta gane inda suke. Cikin sauri take saukowa, deep down hoping to see him seated kamar yadda ya saba kullum. Tana hango ƙeyarsa ta baya ta tsinci kanta da lumshe idanunta. Cikin yar siririyar muryarta ta ce, "Good evening, sir." Ya mata kyakkyawan kallo sau ɗaya, ya kau da fuskarsa, sai dai bai amsa ta ba. Nan take ta shiga tattara plate ɗin. Springly ta ga kamar ya cinye wanda ta sa masa a plate ɗin shi tas, bai bar saura ba. Wanke wanke ta fara yi, sannan ta yi mopping. Jin jikinta ne mata nauyi nauyi ya sa ta ta miƙe kaɗan akan kicin ɗin, kamar akan kitchen island ɗin, ta lumshe idanunta kamar mai jin bacci. She is feeling really lonely and Nur is not making it easy for her. Duk wani chance da ya samu da ita, bai da wani buri face ya ga ya sa ta magana, ya ga dai sunanta, ya ga dai suna ta hira. And honestly, ta san ita ba kalan macen da za ta yi wani abota da namiji ba ne. Ta san dai yana da kyau kuma yana da sauƙin kai, amma wani abu ya daɗe da gaya mata cewa duk sauke mata kan shi da yake yi is nothing but out of sympathy. Gyangyaɗi ne ba za gyangyaɗin ba zata ne ya so ya ɗebe ta. Gyangyaɗin ba zata ne ya so ya ɗebe ta. Carab, ƙarar buɗe ƙofa ya tsorata ta. Firgigit ta buɗe idanunta cikin layi kamar za ta faɗo ƙasa. Ji ta yi ta yi ta faɗo a hannun mutum. Sukutum jin ƙamshin turarensa ya sa ta fara kici-kicin za ta sauka. Ya ƙi ya dire ta a ƙasa. Ci gaba da kallon fuskar ta yi cikin wani yanayi. She fear for herself, amma bakin ƙofar take ta kallo cikin miniminin tsoron kada Nashwan ya zagayo ya kalle su a hakan. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.